Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya ce wani abu a kan situation a ƙasar Mali a halin yanzu, inda ya wasu kalamai wanda suka ja hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai. Za mu bayyana muku wasu muhimman abubuwa wanda yake gudana a ƙasar Mali da ƙasar AES, musamman ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a bar alfaharinmu, wasu muhimman abubuwa wanda suka ɗaukar hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai. Kamar yadda muka saba tattaro muku su, muka kawo muku su domin mu bayyana muku abubuwan da ta yiwu ba ku sani ba ko kuma kuke da buƙatar ƙarin haske a kansu. Duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Ƙasar Mali ta zamanto kabari ga duk wani ɗan ta'adda wanda ya ce shi ba zai huta ya bar ƙasar ba. Jami'an tsaro a ƙasar Mali a ɓangarori daban-daban sai ci gaba da ratattaka ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke a kowane lokaci, wani babban sakamako wanda ya bayyana. A garin Sebabugu, jami'an tsaron ƙasar AES Mali da kuma Corps Afrique sun yi wani babban aiki a ranar jiya 2 ga watan 5 shekarar 2026, wani babban aiki wanda ya ba su nasara na kakkaɓe wasu gungun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A halin yanzu jami'an tsaron ƙasar AES da Mali da kuma haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar Rasha a Mali su ne suke ci gaba da aiki ba dare ba rana, wato aikin safe daban, na rana daban, na maraice ma daban, domin ganin sun ga bayan duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. A halin yanzu cigiyar su ake, neman su ake ruwa a jallo ta hanyar amfani da jirage, motoci, har ma da jami'an tsaro masu yawo a ƙafa ko kuma masu yawo a ababen hawa. Babu wani wuri inda wani ɗan ta'adda zai shiga domin ya layince ma jami'an tsaro a wannan lokaci. Ba shakka wannan shine ake cewa duk wanda ya ƙi ba zai ƙi gani ba. Wannan abun da jami'an tsaro suke a halin yanzu ya tabbatar da cewa a shirye suke su kawar da duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makami. Cikakken bidiyon na yanda abin ya kasance za ku iya samun shi a cikin group ko kuma mu ce WhatsApp ɗinmu wanda muke ajiye muku a cikin commentaire, wato link ɗin shi, domin ku je ku gani. Kasantuwar ba zai iya ɗoruwa ba a saman réseaux sociaux. Kamar yadda jami'an tsaro na ƙasar Rasha da kuma ƙasar Mali suka tabbatar, aiki ne wanda ya gudana bayan samun rahoto akan yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke shige da fice a yankin wato Sababugu. Jami'an tsaron suka samu bayanai akan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi wani ayari suna ƙoƙarin kai wani hari ga wani ƙaramin gari wanda yake wannan yankin. Jami'an tsaro cikin ƙanƙanin lokaci aka tado jirage inda aka yi amfani da su aka yi iyayi, wato aka yi abin da ya kamata a kansu, babbaka da ƙone-ƙone da kuma kama babura, kamar yadda kafofin yaɗa labarai ko kuma wato shaidun gani da ido suka tabbatar mana ta hanyar turo mana bidiyoyi da kuma hotuna da kuma tabbatar mana ko labarta mana yadda al'amarin ya kasance. Ba shakka akwai wato nasara ko kuma babban ƙalubale ga duk wani wanda ya ce zai yaƙi ƙasar AES.
An b'a fɛ ka camp de minɛ ka o camp kɔni, o tuma u bɛ wuli.
Asirin ɗan siyasan nan na ƙasar Mali Omar Mariko ya ci gaba da fallasuwa a kafafen yaɗa labarai bayan da ake ta gantalele da wani odiyon shi inda yake magana da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma yake bayyana manufar shi ko buƙatar su akan wargaza tsari na tafiyar da mulki ko kuma irin fondasiyon ɗin da ƙasar Mali take ginawa da miliyoyin daloli na kan gina ƙasar a babban mataki, har ma da ƙarfafa batu na kayayyakin soji a ƙasar. Kowa ya sani yadda ƙasar Mali take zuba biliyoyin daloli a cikin ƙasar, musamman ma akan abin da ya shafi wato security, akan batu na tsaro na ƙasa domin yaƙi da ƙungiyoyi ko masu tada ƙayar baya a cikin ƙasar. A cikin jawaban nashi ya bayyana cewa ko buƙatar su ita ce jami'ai na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato wanda aka ba kuɗaɗe da tarin makamai, akan su babban aiki da yadda za su ci gaba da bulguta ko kuma ganin suna ci gaba da gutsurruka wasu muhimman yankuna na ƙasar, wanda wannan shine babbar dama wadda za su samu su ci gaba da killace ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, daga bisani kuma su tunkari babban birnin ƙasar kai tsaye domin su ga sun sabke ko juyin gwamnati a ƙasar. A wannan babban, wato wannan babban jawabi ne wanda ya ƙara bayyana fuskar wasu daga cikin manyan 'yan siyasa masu mummunar aƙida akan ƙasashen su. Mutane da dama suna zargin manyan 'yan siyasa a ƙasashen Afirka wajen haɗin, wato wajen gamin gambiza ko kuma ƙin ƙi da adawa na duk wani mulki wanda ya sha bamban da wato da demokradiyya, kasantuwar sun sharɓi roman demokradiyya tsawon lokaci, kuma suna ga yanzu wani lokaci ne ya zo wanda Afirka ga baki ɗaya za ta iya canza alƙiblata ta kan ko batun yin watsi da batu na wato batu na demokradiyya akan abubuwan da suke gudana a cikin ƙasashen Afirka, musamman ma a yankin Sahel. Wannan shine babban dalilin da ya sanya suke hawa sama su hau ƙasa, su shiga rami su hau tudu, ganin cewa sai sun yi duk abin da ya kamata wajen ganin sun dawo da tsohon batu, wato al'amarin diplomasiya, domin su ci gaba da shan abin da suka saba sha ko kuma su ci gaba da, wato su ci gaba da cin moriyar Arzikin ƙasa suna tara kuɗaɗe ko suna wasu abubuwa wanda suke so. Wato abin da ya kamata mu fahimta a cikin wannan abin, duk wani ɗan ƙasa na gari ba zai taɓa fata ko kuma gurin ganin cewa wato wai batu ko kuma wato minister ta defense gabaki ɗaya wai a wargaza ta, duk da kuɗaɗen da aka zuba da lokacin da aka ɗauka wajen gina ta, kawai ba don komai ba domin wannan buƙata tasu ko kuma gurin su ya ci gaba da tabbatuwa. Wannan dai shine odiyon shi wanda aka kama. Wato duk da dai ba ma jin wato Bambaranci, amma mun samu wasu daga cikin masu jin yare na ƙasar, ko kuma mu ce babban harshe wanda ƙasar take amfani da shi, Bambaranci, wato sun ɗan yi mana ƙarin haske akan odiyon. Wato a taƙaice abin da suka bayyana mana kenan a wannan batu. Sai kuma dubban al'ummar Nijar na ci gaba da kai kokensu ga shugaban ƙasar General Turmi Abdulrahman Tchiani akan a diba batu na duwan a ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman ma yanda duwan kin suke ci gaba da tatsewa da kuma tsotsewa ga duk wasu matasa masu ɗan jini a jiki. Idan na ce jini a jiki, ina nufin ƙaramin jari, wajen yanda suke amfani da wannan damar wajen ganin sun kai duk wani mai ƙaramin ƙarfi ƙasa a batu na kasuwanci a cikin ƙasar. Tsawon lokaci dai 'yan Nijar suna kokawa akan batu na duwan a faɗin ƙasar, inda ake fuskantar matsin lamba ko kuma yawaita bincike da kuma amsar kuɗaɗe, duk da cewa ana amsar su a matsayin a zuba su aljihun gwamnati, sai dai ana yin abubuwa wanda ba su dace ba. Kamar yadda 'yan Nijar suka bayyana dai, sun bayyana hakan a matsayin babbar dama ko kuma wato babban manufa ko dalilin da ya sanya ayyukan yi ga matasa ya karamci, shiga ko kuma wato fuskantar karamcin aiki ga matasa ya yi tsanani, wanda hakan yake kunno wasu ƙohohi wanda matasan suke fadawa cikin yanayi marasa kyau, kama daga ƙwace ko kuma halin bera, har ma da fadawa cikin babbar fitina na wato babbar fitinar nan ta shiga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda wannan shine babban abin da al'ummar Nijar suka bayyana babban abin da ya kamata gwamnatin ta yaƙi da shi, musamman ma a wannan lokaci da ake batu ko kuma kira na batu na refondation a cikin ƙasar. Babbar dama ce ga gwamnatin wajen yadda za ta ƙara nuna ma matasa da kuma al'ummar ƙasar kan cewa duk abubuwan da ake ana yi ne domin gina gobansu. Yawancin matasa 'yan Nijar suna fita wasu ƙasashe domin su samo jari, amma kasantuwar matsi da takura da suke samu a wajen hukumomi na ƙasar, cikin ƙanƙanin lokaci wannan jarin nasu yake komawa cikin aljihun gwamnati ko kuma wasu ɗaiɗaikun ma'aikata na duwan. Daga bisani kuma sai su koma gidansu na tsamiya, wato angulu ta koma gidanta na tsamiya kamar yadda aka saba. Muna fata shugaban ƙasa da hukumomi na gwamnatin CNSP za su diba wannan batu akan masu ƙaramin ƙarfi, a sauƙaƙa musu, a yi batu ko kuma a yi tsari wanda zai taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi su kai wani babban mataki ta yadda za su amfani kansu har ma su amfani ƙasa. Abdulmajid Tebboune, shugaban ƙasa Algeria, ya bayyana aniyar shi na kan cewa a shirye ƙasar shi take ta taimaka ma ƙasar Mali akan duk abin da take da buƙata akan batu na kawo ƙarshen rikici na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ko taimaka musu da shawarwari, har ma da ba su hanyoyin da za su bi domin su ga sun kawo ƙarshen wannan rikici. Ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da aka yi da shi da 'yan jarida a ranar jiya 2 ga watan 5 shekarar 2026, bayan da aka mishi tambayoyi akan abin da ke faruwa a ƙasar Mali. Ya bayyana abin da yake faruwa a ƙasar Mali a halin yanzu, ƙasar tana cikin wani yanayi wato mara daɗi, kuma ƙasar tana da buƙatar duk wasu ƙawayenta na gaske su tsaya tsayin daka domin su ga sun taimaka mata da abubuwan da ya kamata. A matsayinta na babbar aminiya kuma ƙawa wadda take da kyakkyawan tarihi tsakaninta da ƙasar Algeria, wato ya bayyana cewa ƙasar Algeria a shirye take ta yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa ta sulhunta ko kuma taimaka ma ƙasar da abubuwan da take da buƙata wajen kawo ƙarshe na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma wasu masu ikirarin shahadi, har ma wato wanda suka ɓalle ko kuma 'yan tawaye masu ikirarin ƙoƙarin kafa ƙasa a ƙasar. A cikin tattaunawar da aka yi da shi, ya bayyana cewa muhimman abubuwa wanda ya kamata mu diba ba wai mafita ba ce kawai fuskantar yaƙi ko kuma amfani da ƙarfi wajen ganin an ga bayan duk wasu wanda suke ƙalubalanta ko kuma wanda suka sha bamban da ra'ayin da gwamnati take da shi. Bai bayyana kai tsaye ba cewa kuskure ba ne ba, amma ya bayyana cewa yaƙi ko kashe-kashe na al'ummar ƙasa ba zai taɓa zamantawa mahuta ba. Al'ummar ƙasar ka al'ummar ƙasar ka ne, suna da ranar da za su yi maka, ko da kuwa a wannan lokaci ya kasance ba ku fahimtar juna. Babban abin da ya kamata a yi tsakankanin ɓangarorin guda biyu shine tattaunawa a teburin sulhu. Ya bayyana cewa har zuwa wannan lokaci ba wai makara aka yi ba kan a zamna teburin sulhu tsakanin jagorori na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu ƙoƙarin kafa masu rajin kafa ƙasar su, akan cewa ya kamata a tattauna tsakanin su da ɓangarori na hukumomin ƙasa a matsayin wata dama wadda za ta ba ɓangarorin guda biyu samun matsaya wadda za ta dawwamar da tabbatar da zaman lafiya tsakankanin su.
Akan zargin da wasu ƙasashe ko kuma ƙasar ta Mali take akan cewa ƙasar Algeria tana taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ya bayyana cewa wannan zargi ne kawai, kuma lokaci da dama wasu ƙasashe idan ya kasance sun ga wato suna fuskantar irin wannan abubuwa, ba shakka suna fuskantar irin wannan abubuwa, zargi na wasu ƙasashe wanda suke ganin akwai wasu abubuwa wanda ba su tafiya daidai ta ɓangarorin su. Ya bayyana cewa ƙasar ba ta da wata manufa ko kuma wata alƙibla wadda za ta sanya ƙasar ta yi taimako ko kuma ta taka rawar a zo a gani wajen ganin hargitsa ƙasar, musamman ma idan aka diba kundin tarihi yanda ƙasar Mali ta taimaka ma ƙasar Algeria lokacin da take da buƙata. Saboda haka ƙasar Algeria ba za ta taɓa zamantowa matsala ko kuma wadda za ta taimaka ma ƙungiyoyin da za su kawo rikici ko kuma ƙoƙarin wargaza ƙasar Mali ba. Ya bayyana cewa ƙasar Algeria tana kallon ƙasar Mali a matsayin 'yar uwa aminiya ta kut da kut. Ya bayyana cewa alakar ƙasar Mali da ƙasar Algeria a wannan lokaci alaka ce wadda ba ta da kyau, amma akwai wani abu wanda zai iya zamantowa izina ko kuma wanda zai iya ba ƙasar ta Mali da ita ma ƙasar ta Algeria dama wajen ci gaba da kawo rikicin da yake fuskanta da ƙasashen guda biyu suke fuskanta. Shine idan muka diba 'yan watanni kaɗan da suka gabata, akwai rikici tsakanin ƙasar Algeria da kuma Niger, inda ya bayyana hakan a matsayin misali kan cewa a yanzu tsakanin ƙasar Mali, wato tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Niger, akwai babbar alaƙa ta kut da kut, wadda wannan shine babbar alama ko kuma manuniya wadda za ta nuni da cewa ko da kuwa rikicin diplomasiya ya kai kolin koli, to babbar dama ce, ko kuma ba wai hakan yana nihin cewa rikicin ba zai kare ba ko kuma ya zo ƙarshe cikin ƙanƙanin lokaci ba. Ya ce akwai wasu ƙasashe wanda ƙasar wato Algeria take da kyakkyawar alaƙa da su duk da ba su da makotakar ƙasa ko kuma wato makotaka tsakankanin su, inda ya bayyana misali da ƙasar Chadi da kuma ƙasar wato Burkina Faso, haka zalika da wasu ƙasashe na Afirka. Ya ce ba shakka Afirka tana buƙatar haɗin kai kuma yana buƙatar cuɗani in cuɗaka ta ɓangarori daban-daban, ko da kuwa abin baya da alaƙa kai tsaye da batu na diplomasiya. Ya bayyana cewa ƙasar Algeria tana siyo kayayyaki da dama daga ƙasashen Afirka, haka zalika ita ma tana saida ma ƙasashe na Afirka da dama abubuwan da suke da buƙata. Wannan babbar dama ce ko kuma wannan shine babban abin da ake da buƙata tsakankanin ƙasashen Afirka. Wato adawa da kuma wato rishin jituwa ba zai taɓa haifar ma da ƙasashe ko kuma ita kanta Afirka ƙin ma haɗa mai ido ba. A ci gaba da fahimtar juna, a ci gaba da yin abubuwa wanda za su sanya ƙasashen su ci gaba, a samar ma da matasan ƙasashen Afirka gurbuna na ayyuka, wanda wannan shine babban abin da zai taimaka ma ƙasashen wajen kawo ƙarshen abubuwan da suke fuskanta. Ya bayyana cewa shi kanshi mutum ne wanda ya yi tafiye-tafiye da dama, inda ya ce sau biyu ya ziyarci garin Gawo, wanda hakan yana nuni da cewa shi kanshi ya san ƙasar Mali kuma yana kallonta a matsayin babbar ƙawa ko kuma aminiya. Ya ce tun da yake da shi bai taɓa haɗuwa da shugaban ƙasar wato Mali ba, General Assimi Goita, wato kuma wannan baya nuni da cewa akwai wata tsama ko kuma wata wato tsamin alaƙa ko dangantaka tsakanin shi da shi, wato a matsayin shi na shugaban ƙasa, haka zalika kuma makoci wanda yake jagorantar ƙasar da suke da makotaka da shi, yana kallon shi a matsayin shugaba kuma yana girmama shi, haka zalika yana mishi fatan alkhairi. Sai dai kuma a cikin jawaban nashi ya bayyana cewa ƙasar Algeria a shirye take ta fuskanci kowace irin alaƙa wadda wasu ƙasashe suke ƙoƙarin su zo mata da ita. Idan ya kasance kana so ka yi alaƙa da ƙasar Algeria, ya bayyana cewa kowa buɗe take, wato akwai damar da za a yi abubuwan da kake da buƙata idan har akwai damar yi. Idan kuma ka ga baka da alaƙa ko babu wasu abubuwan da kake ga za ka iya cimma ko kake da buƙata a ƙasar Algeria, to kana da damar da za ka yi abubuwan da kake so, wato libre kake, ko kuma ka je ka yi duk abubuwan da kake so. Wannan wasu kalamai ne dai wanda suka yi nuni da cewa shi baya wato ƙasar Algeria ba ta matsa ma kowace ƙasa akan ta yi abubuwan da suke gani zai taimake su, haka zalika kuma ba ta rufe ƙofa ba ga kowace ƙasa akan ta kawo abubuwan da take gani akwai dama ko kuma akwai abin da zai amfani ɓangarorin guda biyu. A cikin jawaban nashi, babban wurin da ya fi ɗaukar hankali shine kan batu da ya kan cewa a shirye ƙasar take da taimaka ma ƙasar Mali. Bai bayyana ba kuma kai tsaye akan batu na cewa wato da kayayyaki na soji ko kuma da wasu abubuwa makamancin, wato bai nuna manufar shi kai tsaye ba. Amma bayan kalamai ko abubuwan da suka biyo baya a cikin jawaban nashi, ya dan fayyace abin da yake nufi a farkon zance. Ya bayyana cewa wato kisa ko kuma amfani da kayayyaki na soji ko kuma wato irin yaƙi ba zai taɓa zamantowa mahuta ko kuma abin da ya kamata ƙasashe su maida abin yi ba ko ƙasa ta maida abin yi tsakanin al'ummar ƙasar ta ba. A tattamana a fahimci juna shine abin da ya kamata. Idan za mu diba a nan, shugaban yana adawa ko kuma bai fahimci dalilin da ya sanya ƙasar take ruwan wuta maimakon a zamana a tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, duk da cewa kuma babban aikin da suke yi. Wato za mu iya cewa akwai ƙaramcin basira ko kuma rashin fahimtar abin.
Da ya faru tsakanin wato kungiyoyi masu ɗauke da makamai da ƙasar Mali, ko kuma wato ƙoƙarin ganin ya yayyafa ma rikicin, wato zafin rikicin ne ruwa, ya sanya wannan kalaman alamai ne. Amma babu abin da zai sanya a halin yanzu ka bayyana cewa wai akwai dalili ko kuma akwai wato rashin fahimta wanda zai sanya ƙasar Mali ta ɗauki makamai ta ringa wato ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu rajin kafa ƙasar su, duk da cewa su ba su kallon su a matsayin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Amma dai a halin yanzu, lokacin da suka yi gamin gambiza tsakanin su da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, babu dalilin da zai hana a kira abokin ɓarawo ɓarawo, wato duk ɓarayi ne. A takaicen takaitawa dai, a wannan shine abin da shugaban ƙasar na Algeria Abdulmajid Tebboune ya bayyana ma manema labarai akan abin da yake faruwa ko situation na ƙasar Mali har ma da ƙasashen AES, duk da cewa wato zancen nashi ya takaita ne kai tsaye ga ƙasar Mali. Abin nashi bai, wato kalaman nashi ko kuma manufofin nashi ba su karkato kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, wato sai dan abin da ba a rasa ba.
L'occasion de la visite du président, et on va amener par la transsaharienne, on va amener les conteneurs jusqu'au Tchad, jusqu'à N'Djamena ou la ville qui sera désignée. C'est ça l'intégration africaine. L'intégration africaine, c'est pas de tu me regardes parce que تقول دخلت لي في مشاكل، ما دخلت لكش في مشاكلك أنا. Les accords d'Alger ont été faits par un consentement mutuel entre les différents intervenants au Mali, avec la bénédiction de l'ONU et avec la bénédiction de l'Union africaine. ما حبيتش راك libre. Moi, je ne tire aucun profit, si ce n'est la sérénité à nos frontières. Je ne t'ai jamais exploité ton or, je ne t'ai jamais exploité ton agriculture, je n'ai jamais exploité. خاطيني. C'est l'incompréhension qui mène et l'extrémisme qui mène.
على ذكر مالي، وشفنا أيضا التطور في العلاقة مع تشاد والنيجر، هل هذا التطور يمس أيضا بوركينا فاسو، خاصة في منطقة الساحل والمنطقة الجنوبية اللي تهم الأمن القومي الجزائري مباشرة؟
لا، البوركينا ما عندناش حدود معهم. البوركينا نفس الشيء، البوركينا l'agence nationale تاعنا تاع ال développement, ils ont visité ولا ils vont visiter le Burkina pour discuter avec les responsables qu'est-ce qu'on peut faire. Le Burkina, ils ont demandé des puits de parcours pour les éleveurs. On va le faire. Je m'engage à faire les 12 puits ou les 12 forages qu'il y a au Burkina. L'Algérie s'engage à le faire, il n'y a pas de problème. Et on va essayer même d'avoir, si la profondeur le permet, d'avoir des puits équipés avec des panneaux solaires, avec un œil électronique. منين تغرب الشمس يحبس، منين تطلع النهار il se déclenche pour donner de l'eau aux éleveurs, pour donner. ما نبخلش بالشيء اللي celui qui voit les relations internationales uniquement par le prisme du fort et du faible, du vainqueur et du vaincu, il prend un chemin qui ne mènera nulle part. La fraternité, c'est autre chose. Et nous, on y croit.